Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, za a nuna muku yadda za ka sa wa mutum ɗaya zai iya kallon story naka na Facebook. Ko da ko budurwanka haka, za ka iya sa kaman kai selecting ita kaɗai da ka sa wannan abin, ita kaɗai kawai za ta ga status ɗin Facebook ɗinka. To bari mu je ga darasin namu, sai ka zo. Don Allah ba wannan channel ɗin ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya masu hatimin nan na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Yanzu za mu fara darasin namu, sai mu zo ga Facebook nan, sai mu danna shi. Sai mu jira shi zai buɗe. Yauwa, bayan ya buɗe, za mu yi darasin namu ne dama akan yanda za ka maida story ɗinka mutum ɗaya ne kacal zai iya kallon shi. Yanda za ka maida story ɗinka ya koma na mutum ɗaya, sai mu je settings, sai ka danna ga wasu alamu nan guda uku haka, sai ka danna shi. Mun danna shi, sai ka zo ƙasa ga settings nan, sai mu danna settings, gashi nan. Sai mu zo ƙasa, za ka yi scrolling ƙasa ƙasa. Yauwa, gashi nan za ka ga an sa story a nan, gashi nan, sai ka danna shi. Sai ka dawo nan story privacy, sai ka danna shi. Sai ka dawo nan, ka ga an sa friends nan, sai ka sa custom, sai ka danna custom, sai ka danna save. To a nan sai ka yi selecting ɗin duk wanda kawai kake so ya kalli status ɗinka. Sai kai in ma budurwarka ce, ka yo searching ɗinta, kana yau ga gurin searching nan, sai ka danna shi. Sai mu sa, bari mu ga. Yauwa, bari ka yi, ina jin babu wannan sunan. A nan dai za ka yi selecting ɗin duk wanda kake so ko ya kalli status ɗinka. Da ka selecting, sai ka danna save, sai ka koma baya. To a nan ne duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu. Da Allah baƙon wannan channel ɗin ya daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Kada a mance a daure a danna mana subscribe, sannan a maski wannan hatimi na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.